Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu 'yan majalisan Kano sun bayyana goyon bayan su ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar Asabar 17 ga watan Janairun 2026. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kayan ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wasu daga cikin 'yan majalisun jiha sun yi magana game da dambarwa da ke faruwa a jihar, musamman ɓangaren siyasa a Kano. Honorable MB Aliyu da Honorable Usman Kiru daga jihar Kano sun bayyana matsayarsu kan ɓangaren da za su bi a siyasance. Legit ta leko wannan bayani ne daga shafin YouTube na Fact News Hausa yayin hira da 'yan majalisa a jihar. A cikin bidiyon, 'yan majalisa sun tabbatar da cewa suna tare da jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sun jaddada aniyarsu na kasancewa da shi saboda salon jagorancinsa, inda suka ce suna kallon sa kamar mahaifi a gare su. Har ila yau, 'yan majalisan sun yi magana game da shirin Abba Kabir na Kano zuwa jam'iyyar APC mai mulki daga NNPP. Sun bayyana cewa ko da Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, Sarki Muhammad Sanusi na biyu ne zai ci gaba da zama sarki. Ah, sarkin Kano na yaya? Tunda ai kowa ya san sarki, kamar idan kika ce waye gwamna, kowa zai ce Abba Kabir Yusuf ne har ranar zaɓe. Kowa ya sani Muhammad Sanusi na biyu ne sarkin Kano, domin duk mutumin jihar idan kika tambaye shi zai ce Sanusi Lamido Sanusi ne, zai ce Sanusi Lamido Sanusi ne. Ko bincike aka yi a manhajar AL ko Google, duk zaki samu amsan. Wannan shine magana ta gaskiya. Game da maganar tarayya Abba Kabir Yusuf da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a APC, 'yan majalisa sun ce aikin banza ne saboda zai ci karo da makiya. Can ɗin su waye zai tarar? Makiya ne a can. Kowa ya san Ganduje makiyin jihar Kano ne na farko. Duk wani abin da jihar Kano za ta samu ci gaba, su ba shine a gabansu ba, burinsu shine samu samu da 'ya'yansu. Ko da za su yi APC, ba za su yi Gandujiya ba. Muna nan a cikin Kwankwasiya har yanzu, cewar 'yan majalisan Kano. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.